Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa shine abin da muka sanya a gaba. Kuma a nan ne yau ma za mu ci gaba da duba na tsanaki dangane da bayanai da ke ci gaba da kai kawo daga sassa daban-daban dangane da jerin kungiyoyi da ke ci gaba da yunkurin cefane don ganin sun inganta tawagarsu. A yau dai muna ɗauke da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, Manchester United, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da yunkurin da take na kasa sabon mai horaswa. Za mu ji bayani dangane da makomar ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. A inda muke ɗauke da bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da kuma bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda a daidai wannan lokaci da bisa ga dukkan alamu ƙungiyar ta Liverpool a shirye take na ganin cewar ta ce fano ɗaya daga cikin 'yan wasan tsakiya da take hankoro a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa don ganin ta inganta tawaga. Za mu ji shin wannan wani ɗan wasa ne, kuma za mu ji shin ƙungiyar ta Liverpool ɗin shirin ta ya yake a daidai wannan lokaci dangane da cifano wannan ɗan wasa. Ba tare da ɓata lokaci ba, daidai wannan gabar mu fara tattaunawar dangane da labarai da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich din a daidai wannan gabar. Bayanan da sun nuna cewar ƙungiyar ta Bayern a shirye take na ganin ta ƙara kuɗaɗe a cikin tayin da ta yi na farko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur ganin ta ɗauki ɗan wasan ta na gaba Harry Kane. Kamar da ka sani dai, Harry Kane ɗan wasa ne wanda bayan ɗin ta kwana biyu tana zaurcinsa a daidai wannan lokaci. Bayan ta yi tayin fam miliyan 80 a farko, ƙungiyar ta Tottenham ta yi watsi da shi. A halin yanzu dai bayanan sun nuna cewar ƙungiyar ta Bayern Munich za ta ƙara tayinta, kuma za ta ƙara wannan tayi zuwa ga fam miliyan 86 dan ganin ta ce fani ɗan wasa Harry Kane ɗin ɗan asalin ƙasar Ingila daga Tottenham. Kamar yadda bayanan suka tabbatar, an bayyana cewar ɗin bayan ɗin dai a shirye take na ganin cewar iyakan kuɗin da za ta biya kuɗi ne kawai wanda ba zai haura wannan fam miliyan 86 ba. Amma bayanan su nuna cewar ita ko Tottenham tana buƙatar aƙalla fam miliyan 100 don ganin ta ci fanar da Harry Kane. A hakan ma don wata ƙungiya ne wanda ta fito daga wato wani yanki na wata ƙasa ba a ƙasar Ingila ba. Dan da ƙasar Ingila ne, kamar da bayanan suka tabbatar, Daniel Levy a shirye yake na ganin ya karɓi maƙudan kuɗaɗe kusan fam miliyan 150 zuwa fam miliyan 200 kan ɗan wasa Harry Kane, kamar yadda bayanan suka tabbatar. To ka dai ji yunkurin Bayern Munich a daidai wannan lokaci dan ganin ta ci fano ɗan wasa wato Harry Kane daga ƙungiyar ƙwallon fita Tottenham Hotspur din, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance tsakanin Bayern da Tottenham da yunkurin da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke na ganin sun kulle yarjejeniyar cefanar da wannan ɗan wasa. Kamar yadda ka sani dai, kaftin ɗin ƙasar Ingila Harry Kane ɗin, da alama dai a daidai wannan gabar bayanan na ci gaba da nuna cewa wannan ɗan wasa ne wanda da alama zai bar yankin ƙasar Ingila domin ganin ya ci gaba da murza leda, wanda za mu iya cewar mun kwana biyu ba mu ga kaftin ɗin ƙasar Ingila, asalin kaftin ɗin ƙasar Ingila, yana murza leda a wani yanki na wata ƙasa ba saɓanin ƙasar Ingila. Amma za mu jira mu ga watakila Harry Kane ɗin shine zai zama ɗan wasan farko da zai zama wannan kaftin na farko da ya murza leda ba a ƙasar Ingila ba kuma ya kasance kaftin ɗin ƙungiyar ta ƙasar Ingila. A daidai wannan lokaci mu tsallake ƙungiyar ta Bayern Munich, ko da yake kafin mu tsallake ta mu ɗan leƙa PSG, duba da cewar bayanin yana da alaka da ƙungiyar ta Bayern. Bayanan dai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan lokaci ta kammala ƙulla dukkan wata yarjejeniya da ake buƙata don ganin ta ɗauki ɗan wasan baya Lucas Hernandez na ƙungiyar ta Bayern. Bayanan dai sun nuna cewar an kulle yarjejeniyar fam euro miliyan 48 zuwa euro miliyan 50 don ganin ɗan wasa Lucas Hernandez ya dangana ƙungiyar ta PSG, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan wasa Lucas Hernandez dai, kamar da ka sani, an kwana biyu ana kai ka dangane da makomarsa, kuma a halin yanzu bayanan gabaki ɗaya sun nuna cewar dai dan wasan nan ba da jima ba zai dangana ƙungiyar ta PSG kuma zai zama sabon dan wasan ta, duba da cewar dan wasan dan asalin ƙasar Faransa ne, kuma ƙungiyar ta PSG a halin yanzu hankalinta gabaki ɗaya karkata ne ka ce fano 'yan wasa 'yan yankin ƙasar Faransa dan ganin sun murza ƙungiyar lida. Kazalika ƙungiyar ta PSG har yanzu bayanai sun tabbatar da cewar mai horaswa Luis Enrique nan ba da jima ba ƙungiyar ta PSG za ta wato gabatar da shi a gaban wato magoya bayan ƙungiyar tare da tabbatar da cewar ya sanya hannu akan kontragi shekaru 2 kuma ya zama sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato PSG, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kamar yadda ka sani dai, PSG ta gwagwarmaya 'yan watanni ko kuma shekarun da suka gabata dangane da al'amuran masu wato horaswa, yayin da bayanan da a halin yanzu suka nuna cewar ƙungiyar ta PSG a daidai wannan gabar a shirye take na ganin cewa ta tabbatar da ɗaukar Luis Enrique. Kamar yadda ni bayani a ba, idan har Luis Enrique ya samu abin da yake so ya kuma ce fa ne yadda ya kamata kuma ya samu lokaci a ƙungiyar ta PSG, ƙungiyar ka iya kasancewa ƙungiyar da za ta addabi mutane a yankin nahiyar Turai baki ɗaya.
Ba ma gasar cin kofin Ligue 1 ta ƙasar Faransa ba. Kontragi shekaru 2 dai shine abin da yake akan teburi, kuma Luis Enrique sanya hannu akai a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani. Dangane da makomar Kylian Mbappe, tun da muna PSG, bayanai dai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta PSG akwai gana na musamman da ta shirya tsakaninta da wannan dan wasa. Bayanai sun nuna cewar a wannan ganawa ƙungiyar ta PSG za ta gabatar wa dan wasa Kylian Mbappe da daman ci gaba da kasancewa a wannan ƙungiya ko koyi adabo da wannan ƙungiya a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Bayanai sun nuna cewar tayin da za ta masa a cikin wannan tayi, bayan ta masa tayin ko ya sanya hannu kan kontragi ko kuma ya fice a ƙungiyar, za a masa tayin sabon kontragi shekaru 2 wanda zai sanya hannu a ƙungiyar ta PSG, kuma ya yi alkawari ko su ɗauki alkawari su ƙungiyar ta PSG na ganin in har wata ƙungiya da ke buƙatar za ta shigo neman ɗaukarsa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa na shekara ta 2024, to ƙungiyar ta PSG za ta cefanar da shi, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Ka dai ji lissafin yadda yake. Idan har ƙungiyar ta PSG ta masa tayin shekaru 2 na kontragi sabo da kuma dama da alkawarin cefanar da shi a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, gaskiya ina ga 'yan wasan zai wuya idan har bai adabo da PSG ba, tun da dama damuwarsa haka ne. Amma kuma in ni ne Kylian Mbappe, zan buƙaci a gaya min nawa za a cefanar da ni idan wannan kasuwa ta zo, don in sanar da duk ƙungiyar da nake so in koma, don ganin cewar a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa koma waye zai ɗauke ni ya san kuɗin da zai tanada don ganin ya tunkari wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kamar yadda dai aka yi ta hasashe a kwanakin baya bayan nan, Real Madrid ita ce kan gaba, kuma ita ce ake tunanin za ta cefani wannan ɗan wasa, duk da mun ga bayanai da ke alakanta Liverpool da ɗaukan wannan ɗan wasa Kylian Mbappe, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe ya tabbatar. Amma dai za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance tsakanin PSG da ɗan wasa Kylian Mbappe, kuma za mu jira mu ji sakamakon wannan tattauna da ke shirin gudana tsakanin ƙungiyar ta PSG da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe, mashahurin ɗan wasan su wanda aka kwana biyu ana ta ja in ja dangane da makomarsa. Kafin mu dangana Manchester United, mu leƙa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci, tunda dukansu a birnin Manchester suke. Ƙungiyar ta Liverpool makwabciya ce ga birnin Manchester a ƙasar Ingila. Bayanan da ke fitowa daga Liverpool sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta yi amfani da damar da ke cikin kontragin ɗan wasa Dominic Szoboszlai na ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, inda ɗan wasan yake da yarjejeniyar euro miliyan 70 a cikin kontragin sa na ganin an cefanar da shi da zaran duk wata ƙungiya ta biya wannan kuɗaɗe. Liverpool bata ɓata lokaci ba, bayan ɗan wasan ya tabbatar mata da aniyarsa na ganin cewar ya murzali da ƙarƙashin jagorancin Jurgen Klopp. Dan wasan ya amince da ƙungiyar, kuma Liverpool ta wato amfani da wannan dama ta biya kuɗaɗe don ganin ta ɗauki ɗan wasa Dominic Szoboszlai, wanda tuni ya tabbata cewar nan ba da jima ba zai wato gwaje-gwajen lafiya a ƙungiyar ta Liverpool kafin ya zama ɗan wasansa a hukumance. Ɗan wasa Dominic Szoboszlai ya zama ɗan wasa na biyu da ƙungiyar ta Liverpool ta ɗauka a wannan kasuwar musanyar 'yan wasa, kamar yadda ka sani, bayan ta cefani ɗan wasa wato Alexis McAllister daga Brighton. Wannan ɗan wasa Dominic Szoboszlai za mu jira mu ga gudumar da zai kawo ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci, inda ya bi sauran jerin 'yan wasa da dama da suka sauya filin wasa na RB Leipzig din zuwa filin wasa na Anfield, duba da cewar ɗan wasan ba shi ba ne na farko. A baya bayan nan ɗan wasa Naby Keita yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa wanda suka sauya shiga daga ƙungiyar ta RB Leipzig zuwa Liverpool, idan dai baka manta ba. Za mu jira mu gani. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kamar yadda na faɗa, akwai bayanai daga sassa daban-daban. Kamar yadda ka sani, United ta kulle yarjejeniya a hukumance na ganin ta ɗauki ɗan wasa Mason Mount ta yarjejeniyar da ta kulla fan miliyan 55 kuɗaɗen farko, kuɗaɗen ɗore ɗabi'a da kuɗaɗen ƙari fan miliyan 5, wanda hakan ya tabbatar da cewa United za ta biya akalla fan miliyan 60 don ganin ta ɗauki ɗan wasa Mason Mount daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Bayanan dai sun tabbatar da cewa ana sa ran a ƙarshen wannan mako Chelsea za ta sa halewa ɗan wasa Mason Mount da dangana wato filin atisayen Manchester United Carrington ya yi gwaje-gwajen lafiya, inda zai sanya hannu kan kontragi shekaru 5 a Manchester United. An bayyana cewa ɗan wasan zai samu albashin fan 250,000 a ƙarshen kowane mako idan kuma har ya cimma wato abubuwa da Manchester United ɗin ta sanya a cikin wannan yarjejeniya. Mason Mount zai samu akalla fan 300,000 a ƙarshen kowane mako, kamar yadda bayanai suka tabbatar. United dai a ƙarshe kurin kus ta samu ɗan wasan ta Mason Mount ya zama mallakin ta, kamar yadda Erik ten Hag kwana biyu na buƙatar ƙungiyar ta ci wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Za mu jira muga gudunmawar da Mason Mount zai ba Manchester United a 'yan kwanaki masu zuwa.
Duba da cewar ɗan wasan ya kwana biyu yana wato dakon dangana filin wasa na Old Trafford ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar, sakamakon irin rawar da ya taka wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kuma kamar yadda bayanai suka tabbatar, akwai mu'amala mai kyau tsakanin Ten Hag da Mason Mount, tunda ɗan wasan tun yana shekara 11 mai horaswa Erik ten Hag ya so ya mayar da shi wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, ƙaramar ƙungiyar, duba da irin rawar da ɗan wasan ya taka kafin mai wato mai horaswa Erik ten Hag ya sauya shiƙa, inda ya canja ƙungiya. Kuma a wancan lokaci ƙungiyar da ya koma ya so ya ɗauki Mason Mount ya murza masa leda a matsayin aro daga Chelsea, wanda a wannan kaka da Messi da wato mai horaswa Erik ten Hag ya so ya ɗauki Mason Mount, a wannan kaka Mason Mount ya taka rawar gani, ya zira ƙwallaye 10 ƙungiyarsa, ya bada tallafi an zira ƙwallaye 14 a ƙaramar ƙungiyar ta Chelsea da ya murza leda. Ga dai Ten Hag a halin yanzu, ga Mason Mount, Manchester United ta samu ɗan wasanta. Bayan kammala ɗaukar ɗan wasa Mason Mount dai, an tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester United ta karkata hankalinta ne ga baki ɗaya dangane da cefano sabon mai tsaron raga. Kuma tuni ɗaya daga cikin manyan mahukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan ya tabbatar da cewar Manchester United ta bayyana aniyar ta karar a fili na ganin ta cefano mai tsaron raga Andre Onana. An bayyana cewar ƙungiyar ana sa ran nan ba da jima ba za ta yi tayi, kamar yadda wannan jami'i ya tabbatar United din bata mika wani tayi a hukumance dangane da ɗaukan wato mai tsaron raga Andre Onana ba, amma ana sa ran nan ba da jima ba ƙungiyar ta Manchester United za ta ɗauki mai tsaron raga Mason Mount, kamar wato mai tsaron raga Andre Onana ka afuwan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da makomar wannan dan wasa wato Andre Onana na ƙungiyar ta Manchester United da take yunƙurin ɗauka daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma za mu jira mu ga tayin da ƙungiyar ta Manchester United za ta shigar dangane da wannan dan wasa, duba da cewar fa a nan kwanan zancen yake, dan mun ga bayanai da suka fito na cewar Inter na buƙatar euro miliyan 55, United kuma a shirye take na ganin ta biya euro miliyan 50 kacal, kamar yadda bayanai suka tabbatar. A daidai wannan lokaci, dangane da mai tsaron ragar a Manchester United, David De Gea, kamar yadda muka kawo bayani a baya bayan nan dangane da takun saka da ke gudana tsakaninsa da Manchester United. Bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar United tana sa ran za ta yi ganawan fuska da fuska, wato za a yi zama akan teburi kenan da David De Gea dangane da makomarsa. Bayanan sun nuna cewa David De Gea dai a daidai wannan lokaci za a ɗaura aurensa a ƙarshen wannan mako. Amma har yanzu babu wani maslaha da aka samu tsakaninsa shi David De Gea da Manchester United din dangane da contractinsa. Duba da cewar a wato ranar daren wannan dare na 30 ga watan Yuni da muke ciki zuwa ƙarfe 12 nan ne contracting David De Gea zai karkare a Manchester United. Kuma da alama mai tsaron ragar adabo zai da ƙungiyar. Amma a wato bayanai da mahukunta suka fitar a ƙungiyar sun tabbatar da cewa akwai yarjejeniya da take kan teburi dangane da David De Gea, kuma idan har ya amince da wannan yarjejeniya, ƙungiyar za ta tabbatar da cewa mai tsaron ragar ya sabunta kontraginsa. Wannan al'amari na David De Gea akwai sarƙaƙi a cikinsa, amma za mu jira mu ga Erik ten Hag da ƙungiyar ta Manchester United inda abubuwa za su kasance musu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kafin mu dangana Arsenal, filin wasa na Camp Nou, an tabbatar da cewa Barcelona tana tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona dangane da ɗan wasan tsakiya Oriol Romeu, tsohon ɗan wasan Southampton kenan. Nan ma za mu jira mu ga yadda wannan yarjejeniya za ta karkare tsakanin wato wannan ɗan wasa da kungiyarsa ta Girona da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda su ne jerin ƙungiyoyi da suke tattauna dangane da makomar wannan ɗan wasa. Barcelona tana neman jerin 'yan wasa da za su mai mata gurbin Sergio Busquets, kamar yadda ka sani. Kazalika dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, an tabbatar da cewar ɗan wasa William Saliba daga zaran ya karkare wato hutu da yake yi na ƙarshen kakar wasa, yana dawowa zai sanya hannu kan sabon kontragisa bayan kulle yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kamar yadda ka sani, Arsenal ta kulle yarjejeniyar kontragi da ɗan wasa William Saliba, inda abin da ya rage a halin yanzu kawai shine ɗan wasan ya sabunta wannan kontragi nasa. Kazalika Declan Rice, an bayyana cewar Arsenal din tana nan tana ci gaba da tattauna dangane da wato West Ham, inda abin da ya rage a halin yanzu shine a kulle yarjejeniyar yadda Arsenal za ta biya kuɗin wannan ɗan wasa fam miliyan 105, kamar yadda ka sani shine tayin da ƙungiyar ta West Ham United ta amince da shi. Kuma za mu jira mu ga yadda za su fito da tsare-tsaren da za a bi don ganin an biya kuɗaɗen ɗaukan wannan ɗan wasa Declan Rice, wanda tuni bayanai suka tabbatar da cewa Rice riga mai lamba wato 41 ke hari a ƙungiyar Arsenal, kuma ita ce rigar da ke sanya. Kazalika Jurrien Timber, an bayyana cewa fa saura kiris a kulle yarjejeniyar far miliyan 40 tsakanin Ajax da Arsenal dangane da wannan ɗan wasa. Gaskiya idan Arsenal ta samu Jurrien Timber akan fan miliyan 40 ta yi babban kamun ko shakka babu, duba da cewar fa a farko ƙungiyar ta Ajax tana buƙatar kusan fam miliyan 60 ne dangane da wannan ɗan wasa, Amma Arsenal idan har ta yi wannan aiki na dawo da wannan kuɗi zuwa fam miliyan 40, tabbas babban kamu ne, kuma kuɗaɗen farko ma da za ta biya fam miliyan 36, kuɗaɗen ƙari ne fam miliyan 4, wanda zai tabbatar da cewar an kai ga fam miliyan 50 dangane da ɗaukan wannan ɗan wasa Jurrien Timber kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga bayanai dangane da makomar Jurrien Timber da sauran jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta Arsenal take zaurci. Idan baka manta ba, Arsenal tuni ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Kai Havertz, Declan Rice yana kan sahu, ga kuma ɗan wasa Jurrien Timber a halin yanzu take shirin bin jerin 'yan wasan don ganin ya zama sabon ɗan wasa Mikel Arteta a shirin sa na tunkaran kasuwar kunce kakar wasa mai zuwa. Za dai mu jira mu gani. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.